Bismillahirrahmanirrahim. Dama a ce kashi na 23. Ba tare da Sadiq ya ce komai ba ya miƙe ya ɗauki makullin motar shi ya fice, yayin da ya shiga mota ya kulle ya haɗe kai da sitiyarin motar da tunani fal a ran shi. Nadi ta mishi abubuwa da yawa, da fari tana neman raba shi da yayan shi, bayan ta mishi katangar ƙarfe da cikar burin shi. A bata shigo gidansu ba ta gama sace zuciyar ɗan uwan shi, ina ga ta zo ta haihu, kenan zai kasance banza a banza ga ɗan uwan shi, kenan ba zai gaje shi ba, sai dai abin da Nadi ta haifa. Ya daki sitiyarin motar yana girgiza kai, ina ba zan taɓa bari ba, ba zan bari ka haihu ba yaya, ba zan bari Nadi ta samu kwanciyar hankali a gidanka ba. A take ya gama yankewa idan har babu tabbacin acid ɗin zai ba wa mace matsala, to dole ya san yadda zai yaye Sagir ya yi amfani da shi, domin wallahi ba zai zuba ido wani ya zo ya mishi katanga da ɗan uwan shi ba, ba zai taɓa aminta ba. Bari ma Nadi. Kuma ya tabbatar duk abin da zai yi kanta zai ƙare. Daga haka ya ja motar shi ya ƙara gaba da tunanin yadda zai ƙuntata wa Mino ita ma kafin Nadiya ta shigo ta amshi rabonta. A falo Sadiq ya baje yana kallon akwatunan lefen, zuciyar shi tamkar ta fashe don bakin ciki, don wallahi yanzu babu wanda ya tsana sama da Nadiya a rayuwar shi. Ita ce macen da ta mishi abin da babu wacce ta taɓa mishi, sannan yana ganin za ta raba shi da yayan shi, don ya san dole ɗan uwan nashi ya fifita ta fiye da shi. Yayi kwafa tare da dafe ƙirjin shi da ya ji ya buga lokacin da Hajja ta ɗaga wata sarƙar gold tana tambayar gram nawa ce. Sagir da ke shan mango juice ya ajiye cup ɗin yana faɗin 16 ce ina ga. Sadiq ya haɗiyi yawu ya ce ta yi kyau, amma yaya kana ganin a kai kayan nan kuwa duka? Kaga fa ba wani arziki ne da su ba, kar a je a sace. Hajiya ta watsa mishi harara, arziki ya wuce na haihuwa? Su ke da arziki tunda sun haifa har an nema, yaro sai shegen baƙin hali. Ya kalle ta ƙasa-ƙasa ya ɗauke kai tare da miƙewa ya shige ɗaki, yana jin tamkar dukiyar shi aka saka aka yi wannan hidimar, sai yake jin wani irin kishi da tsanan Nadiyar lokaci guda. Ko da ya shiga ɗakin kasa zaune yayi bare tsaye ya soma Safa da Marwa. Ni kaina na yi mamakin lefen da aka kawo min, duk da dai yadda suke da kuɗi za su yi abin da ya fi haka. Bayan 'yan kawo lefe sun tafi da tukuicinsu na 100,000, na 10,000, na 100,000. Mino ta ɗauki ihu tare da rungume ni tana zayyana min abubuwan da ke cikin akwatunan, don wajen su kawai na gani. A ciki wai har da makullin mota da zinari da kuma kuɗi da dala Amurka, har tana faɗin duk unguwarmu babu wacce aka taɓa ma lefe irina. Surayya ta ɗauka da Allah ya samu a danshin ku yaya, dan Allah akwai wani make up kit a ciki ni zaki bawa, dan na san ba kwalliya kike ba. Mino ta narka mata dundu a baya tana faɗin na riga ki. Ni kam dariya na kwashe da shi ina hararar su ɗaya bayan ɗaya kafin na janyo wayata na tura wa Sagir ɗan ƙaramin saƙo. Da yadda nake jin mutane cike da gidan ana ƙaƙabin lefen, ya kamata na mishi godiya kafin ya kira ni. Kaya sun yi yayana, Allah ya saka da alkhairi ya ƙara maka arziki da wadata. Na tura mishi, ban yi minti 5 ba sai ga reply ɗin shi. Amin amarsu. Ɗan murmushi na yi muka ci gaba da duk wani tsare-tsare da za mu yi ni da Mino. Duk wani shiri da ya kamata in yi ko kuma amman ya kankama, don kuwa mama daga Nijar ta ɗauko min mai gyaran amarya tare da banka min magunguna iri-iri. Sannan na yi mamakin yadda na ga Sadiq ya warware ana abin arziki da shi, dan ana gobe ɗaurin aure na Sagir ya aiko shi ya kawo mana katin da za mu yi amfani da shi. Bayan Mina ta fito ya roƙe ta dan Allah ta kira ni, ganin ya saki jiki ya kuma nuna komai ya wuce, sannan ga dangantakar da za ta shiga tsakaninmu, ya sa na zura hijabi har ƙasa na fita. Sai da muka gaisa sannan ya sunne kai ya hau faɗin dama zuwa na yi na ƙara roƙon alfarma. Cikin rashin fahimta na tambaye shi ta me? Ya wani zube ƙasa yana faɗin dan Allah ki yafe mini Nadiya, ki yafe min duk abin da na miki, wallahi na yi nadama. Cikin sauri na ce dan Allah ka tashi Sadiq, kaga mutane na gifta, wallahi na yafe maka har abada, dan Allah ka tashi, kai ma ka yi haƙuri da abin da na maka. Mino ta ce bar shi ya ɗan yi kneeling ko na minti 3 ne. Na watsa mata rara ina kallon shi, dan Allah ka tashi Sadiq, kar ma wani ya zo ya ganka. Bai tashin ba ya ci gaba da faɗin baki min komai ba Nadiya, ni na so cutar ki sai Allah ya gwada min iyakata, dan Allah ki yi haƙuri ki yafe min, sannan ki min alƙawarin ba za ki taɓa faɗa wa yayi Sagir abin da ya faru baya ba. Idan ya ji ba zai yafe min ba. Sai ga hawaye na bin kumatun shi, tausayin shi ya kama ni, idanun shi sun nuna tsantsan nadamar da yayi. Na limshe ido ina jin sharrin shaiɗan ne ya ja Sadiq ga aikata duk abin da yayi. A hankali na gyaɗa kaina na ce na manta da komai Sadiq, kuma na maka alƙawarin ba zan taɓa.
Da maganar ba har abada. Ba Sagir ba, babu wani mahalukin da zai ji ta bakina. Na gode, Nadiya. Mina ta ce, ni kan ban yi alkawari ba, don wallahi ban yarda da kai ba. Na ja hannunta da ƙarfi har sai da ta yi shiru. Shi kan bai ce da ita komai ba, sai girgiza kai da yana matsar ƙwalla. Ya miƙe ya tafi bayan ya isar da saƙon Sagir. Haka muka shige gida. Mino na mitar ita sam ba fa ta yadda da wannan tubar Sadiq ɗin ba, tana jin akwai wani abu a ran shi. Na watsa mata harara, don Allah ki riƙa kyautata mutum zato. Bata ce komai ba sai tsaki da ta ja, ta ci gaba da harkokinta. Ni kam na ja gefe, zuciya ta ƙyal, sabida sai nake jin tamkar an sauke min wani nauyi a cikinta, kuma ko babu komai dama bai kamata in shiga gidansu da wani tabo na wani ba a raina. Sulaiman ya tashi daga kwancen da yake yana yatsuna fuska sakamakon jikin shi da ke mishi ba daɗi. Cikin taushin muryar shi ya amsa kiran Inna. Har yanzu jikin ne? Ya yatsuna fuska. Eh wallahi Inna. Inna ta dawo kusa da tabarmar da yake a kwance, ta sa kujera ya tsugunno tana faɗin, idan akwai wani abu a jikinka kawo in ba yaro ya amsa maka Panadol. Wallahi babu ko sisi a tare da ni. Ya lalubo aljihun shi ya ciro 500 da ta rage mishi ya miƙa mata yana yatsuna fuska. Ki ajiye canjin gurin ki, bara in tashi in fita ko zan samu na abincin dare. A hakan baka da lafiya? Yayi murmushin yaƙi lokacin da yake ƙoƙarin yunƙurawa, ya ce, idan na fita zan siyi paracetamol na sha. Idan na zauna gidan ne babu kuɗi a jikina. Jiya sai da na yi gyara wallahi. Cikin tausayawa ta ce, to Allah ya yi albarka. Amin. Har ya kai bakin ƙofa ta ƙwala mishi kira. Ya dawo ya zuba mata shanyayyen idanun shi masu rikitar da mai kallo. Wani wai ina maganar matan nan da ta ce za ta sakar maka aiki? Ɓacin rai bayyana a fuskar shi. Yar iska ce Inna, matar aure ce, kuma ba za ta samar min aikin ba sai na aikata alfasha da ita. Wai sona take yi har za ta iya rabuwa da mijinta a kaina. Subhanallahi, jika Allah ya tsare. Inna ta bi shi da kallo tare da kyamar abin da ya faɗa. Wani ɓangare ɗaya kuma godiya take ga Allah, don wallahi da bai da nagartacciyar zuciya yadda yake da masifar kyau, da tuni manyan mata masu kuɗi sun gama da rayuwar shi, don bai taɓa sati ba tare da zo ya faɗa mata wata ta ce tana son shi ba. Har take mamakin yadda rayuwar ta lalace yanzu. Ranar Juma'a aka ɗaura aure na da Sagir akan sadaki 200,000, shi ma dan ya nace ne, amma Abba 100K ma ya sa. Kiran Sadiq ya fara shigowa wayata, na kai hannuna da ya sha jan lalle na ɗauka da murmushi a fuskata. Cikin farin ciki ya ce, an ɗaura fa, kin zama tamu. Na saki lallausan murmushi ina kallon Surayya da ke gyara min ɗaurin kallabi, sai dai fuskar ta tubure tun bayan dawowarta daga gidanmu, don gidan su Minu nake taro na. Ya katse ni, kin yi shiru, menene tukuicin albishir ɗina? A hankali ya ce, yayanka ya kamata ya baka. Au haka? Na gyaɗa kai e, tare da yanke wayar ina kallon Surayya da na lura da ƙwalla cikin ƙwayar idonta. Janyo ta ne gabana ina tambayar ta lafiya. Jamil ne za a ɗaura ma aure gobe Asabar. Gabana ya faɗi ras, na kalle ta da sauri. Me aure? Dama yaudarar ki yake kenan? Ta share ƙwallon da ke idonta tare da girgiza kai ta ce, a'a, wai an ƙi bashi dama shine ya auri wata. Allah ya baki wanda ya fi shi. Bar kukan nan dan Allah, kin ji ko? Kar ki tada min hankali. Da ƙyar na samu na lallaɓa ta, aka ci gaba da harkokin arziki da ita. Bayan ta tafi ne saƙon Sagir ya shigo wayata. We become one. Welcome to the club, sweetheart. I'm eager to be with you. Dan murmushi na saki a daidai lokacin kuma Gwaggo ta shigo ta ce in fito ana kirana. Aka sa ni mota muka koma gida, inda na sha faɗa da nasiha daga abokan Abba. Don shi tuni ya man nashi. Sannan aka fita da ni, aka saka mota domin zuwa gidan mijina. Kukan da nake bai hana ni ɗaga ido na kalli mai Napep ɗin da ya shigo layin mu ba. Daidai lokacin da motar da nake ciki ta sa kai za ta fice daga layin. Da alamu mai Napep ɗin shi ma 'yan bikin ya kawo. Na bi shi da kallo, gabana na dukan uku uku da wata irin fargaba da ban taɓa tsintar kaina a ciki ba, har sai da Gwaggo da ke gefe na ta taɓo ni tana tambayar lafiya. Na girgiza kai da sauri tare da sadda kaina ƙasa, na rufe fuska da tafin hannuna, sai na tsinci kaina da fashewa da kukan da ban san dalili ba. Cikin gidansu aka kai ni, sai da sashi na yana can gefe, don ba ma za ka taɓa tunanin a cikin gidan ba ne. Dan Allah ka tsaya in gyara maka yaya, Sadiq ya faɗa tare da gyara zaman hula da ke kan Sagir yana dariya. Cikin kunnen Sagir ɗin ya raɗa mishi, duk zumuɗin yaya Nadiya ne yasa duk yau baka ci abinci ba. Sagir ya kai mishi duka cikin wasa tare da murɗa mishi kunne ya ce, kai ma ai baka ci abincin ba.
Bara in zubo mana sai mu ci a tare. Har ya kai ƙofa ya kuma dawowa ya tsaya gaban Sagir ɗin yana faɗin, yayi dan Allah ka yafe min. Me kai kuma Sagir? Ya faɗa tare da kafe shi da ido. Duka laifin da na maka, ka san kai ango ne. An ce da an ɗaura mutum aure ake kwashe zunubin shi. To ni ma bana son haƙƙinka ko ɗaya ya hauniya. Sagir ya kwashe da dariya. Na yafe maka, dama ban taɓa riƙe ka a rai ba. Ko ka manta duk duniya babu abin da nake so sama da kai. Kai ne fa kaɗai nake da. Anty Nadiya fa, Sadiq ya faɗa yana kallon cikin idanuwan Sagir, sai da Sagir ya shafi sajen shi sannan ya ce, ita yanzu haƙƙina ce. Sadiq ya turo baki ya ce, ka fi son ta ko? Kowa da matsayin shi, ina son ka, ita ma ina son ta. Sadiq ya miƙe ya fita, sannan ya dawo musu da abincin ya zuba a plate tare da tsiyayi juice a kofi ya miƙa wa Sagir. Yana faɗin, fara sha mai sanyi tukun. Ya kai kwaf ɗin bakin Sagir sai kuma ya yi saurin janyewa tare da kan ga juice ɗin a hancin shi. Bayan ya ɗauke numfashi sannan ya cire yana yatsuna fuska ya miƙa wa Sadiq ɗin yana faɗin, anya wannan lafiya lau yake? Yaya ji wani irin odour da ke tashi. Ya kai kwaf ɗin hancin Sagir. Babu musu Sagir ya kai hancinsa ya shaƙa, nan da nan ya soma tari ya dafe ƙirjinsa. Sadiq cikin ruɗewa ya riƙo yayin nasa. Subhanallahi yayi lafiya menene? Ka ji abin da na ji ko? Nayi yana wani wari ne ma, ina ga to yayi expire ne juice ɗin, dole a tattara duk wani lemo da ke gidan nan a kai bola. Cikin ruɗewa nake kallon Sagir wanda ya riƙe wuyansa yana ƙoƙarin kaki sakamakon yadda yake jin maƙaƙin abu a ciki. Wuyansa na kalli Sadiq dan in yi masa magana ko za mu kai su asibiti, sai kawai na ga fuskarsa ɗauke da murmushi irin wanda yake yi idan ya haɗa mugunta. Gabana yanke ya faɗi ina yi masa wani kallo, shi ma kallon yake yi min, fuskarsa ta nuna yana cikin nishaɗi. Shikenan Sadiq ya ba Sagir guba. Wannan dariyar da na kama sai yana yi ban yarda da ita ba sam, kar dai ya kashe ɗan uwansa ne dan ya aure ni. Hantar ciki na ta kaɗa, nan da nan idanuwa na suka sauya kala, ƙwalla ta cicciko a idona. Ji na yi an riƙo hannuna, na yi saurin juyowa na ga yana kallo na. Ya dai menene Nadiya, ya na ga ƙwalla a idanuwanki? Girgiza masa kai na yi haɗi da ɓoye damuwar da nake ciki, nace cike da shagwaɓa, na ga ka ƙware ne kar wani abu ya same ka shine na damu ko Sadiq zai ɗauko mota mu tafi asibiti ne. Murmushi ya haɗe da janyo ni, shagwaɓata na ɗaukar hankalinsa. Na langwaɓe kaina na shige gefensa na ɓoye fuskata, na saci kallon Sadiq wanda yake pretending kawar da fuskarsa, sai dai ya kasa. Muka haɗa ido na kashe masa ido ɗaya, sai na ga yayi murmushi duk da ina hango kishi a can cikin idanunsa. Na san dalilin da yasa yin hakan. Su yayi kenan, bari na baku waje, na ga kamar korata ake a gabana za a soma shan soyayya. Yana faɗin haka ya miƙe ya ɗauki kwaf ɗin juice ɗin ya bar kulolin a wajen. Sagir yayi murmushi. Ka san antin taka ce ba dai shagwaɓa ba, ni kuma abin da ke ƙara ɗaukar hankalina da ita kenan wannan narkewar. Komai Sadiq bai ce bai kai ya fice. Can ƙasan zuciyarsa ta kai shi yake yi ji ƙiri-ƙiri jikin da yake tsananin kwaɗayi yau shine a jikin yayansa, yau a gabansa Nadiya ke manna Sagir waɗannan bumps ɗin nata. Riƙo hannuna yayi yana murza cikin wani irin salo. Murya a sarƙe ya ce, ki yi haƙuri Nadi, ba zan yi miki da zafi ba, hankali zan yi miki. Ki taimaka min, I really need you please. Cikin sauke murya yayi magana. Na rintse idona duk da tsananin zafin da nake ji bai sa na yi kuka ko raki ba. Ina jin yadda Sagir ke sumbatu hannuwansa biyu kan na shanuna yana mutsutsuka su. Da safe tashi na yi ban ga Sagir ba, na waiwaiga gashi Da safe tashi ne ban ga Sagir ba, na waiwaiga gashi jikina na yi min ciwo, musamman ƙasa na da nake jin wata azaba. Nan da nan idanuwa na suka cicciko, da ƙyar na rarrafo na saka ƙafata ƙasa na sauko. Ai wani azaba na ji har tsakiyar ƙwaƙwalwata. Wayata da ke gefen gado ce ta yi ringing, da sauri na kai hannuna ganin Mina ce yasa na yi murmushi na yi hamdala don na san zan samu solution na wannan azabar da nake ji tunda tana karance-karance. Mina, kin tashi kenan? Cikin wata irin murya na yi magana sai na ji ta tuntsire da dariya. A'a, ko sai mun zo gashi ne. Dama na kira ne in yi ya jiki, ko da yake na san Sagir ba ƙaramin lallaɓa ki zai yi ba. Hajiya ta, idona suka yi ƙwalƙwal. Ni dai zafi nake ji, faɗa min yadda zan yi mana. Ƙawata, na san kina karance-karance ko? Murmushi Mina ta yi ta ce, na san ki masa halin Fulani ne, ke mai kunya, ki bari ya sa ruwan zafi da gishiri ya tsoma ki, kin zo kina tambaya ta ko ni me zan yi miki oho. Ajiyar zuciya na yi, ko bata faɗa min ba ta bani satar amsa. Ganin girmawan mutum na yi ta jikin windon bedroom ɗina, inuwarsa na gani, tabbas Sadiq ne. To me yake yi a wannan wajen?
Saurare na yake kome. Na yunƙura cikin dauriya na ɗaga labulen windon na hange sa ya zura hannunsa a aljihu da wayarsa a hannu yana daddannawa. Na saki labulen na shiga toilet ɗina. Tsaf na yi shiri na cikin wani tsadaddan lace blue black wanda ya ji duwatsu, an yi mu doguwar riga bubu da aiki a wuyan ya sha stone. Na yi ɗauri na zubo da gashi na gadon bayana. A hankali nake ɗan ɗosa na ƙafata na fito ina bin ko ina da kallo cikin ɗakuna na har na iso babban falo inda nake jin ƙarar TV. Mamaki ne ya kashe ni ganin Sagir zaune yana waya gabansa da laptop ɗinsa, duk tunanina ya fita. Kamshin turare na ne ya gauraye wajen ina kallon sa. Yayi murmushi ya ɗago manyan idanunsa ya ɗora su a kaina. Ya miƙo min hannu alamun in zo. Duk da haka wayar yake yi da gaji da 'yan kasuwancinsa yake yi. Na maƙale kafaɗata na harare sa, sai ya taso ya riƙo ni jikinsa muka zauna tare. Yanzun dama kana gidan nan? Ai na ɗauka ka fita ne. Na ce a marairaice. Ya ɗan cire wayar daga kunnensa ya yi kissing ɗin kumatuna sannan ya ce, "I'm sorry, my princess. Ina nan tun asuba nake waya da mutane na ba su samu kaina ba sai yau. Tunda na ƙyalla ido na ganki na mance da duk wani kasuwanci da harkar business, ni da nake ko da yaushe cikin busy." Na jinjina masa kai na kalli agogo, ƙarfe 10 ya kuma ce tun asuba. Na ɗan saci kallon sa, ashe idonsa na kaina. Ya kashe min ido da ya kunyata kunya ta sa na sa kaina a cinyoyina ina dariya. To masu sauraro, za mu dakata nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za.